Na'am. Eh, ina ga it's okay. Jazakumullahu khair. Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم ركيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Silatul Arham, mafhumun wa fada'il wa adab wa ahkam fi daw'il kitabi wa sunna na fadilatu Sheikh Sa'id ibn Ali ibn Wahf al-Qahtani rahmatullahi alaihi. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, ya kuma ba mu ikon aikata daidai. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa dukkan karatu da muke ya zama hujja ne gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 8 insha Allah a wannan littafi na sadar da zumunci, ko kuma a ce kyautata wa makusanta gwargwadon iko. Yau da ikon Allah muna nawa ga wata zai zama? To yau muna 17 ga watan Jumadal Ula, hijira shekara ta 1444 insha Allah ta'ala. Muna kusantan watan Ramadan. Muna roƙon Allah ta'ala da Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan bil iman, Allahumma ballighna Ramadan bil iman. Ya Allah, ka sadar da mu zuwa ga watan Ramadan a cikin imani, ka sa mu a cikin bayin da za su amfana da wannan wata mai albarka. Ci gaba da karatu, za mu tashi daidai kan na'am, za mu tashi daidai kan shafi na 22 insha Allahu ta'ala. Muna cikin magana akan silatul arham min a'zamil wajibat, wato sadar da zumunci ko kuma kyautata wa makusanta da masoya gwargwadon iko yana daga cikin mafi girman wajiban al'amura. Mun yi magana akan matsaloli kaman guda 8, yau da ikon Allah za mu tashi akan na 9.
A kowace fakara malam Allah ya masa rahama yakan kawo mana ayoyi da hadisai iya gwargwaro da suke da munasaba da ke bayyana mana wajibci na sadar da zumunci ko kuma haramcin yanke zumunta. Kula ga wannan, yau da ikon Allah za mu tashi akan matsala ta tara. Qala al-mu'allif rahimahullah, mawallafin wannan littafi Sa'id bin Ali bin Wahaf al-Qahtani rahmatullahi alayhi ya ce: silatul rahim al-kamila, sadar da zumunci da ke cikakke. Wato kenan ashe sadar da zumunta din akwai cikakke, akwai wanda ba cikakke ba. So akwai abun da idan kai to ka samu sadar da zumunta cikakkiyar sadarwa, akwai kuma abun da in aka rasa to ko an sadar da zumuntan wannan bai zama cikakkiyar sadar da zumunta ba. Mafhum? Don haka ya ce silatul rahim alkamila, sadar da zumunta wacce take cikakkiya, allati tahsulu biha al'iana, wanda ake samun taimako da ita, taimako da ita yake faruwa. Hiya annal muslima yasilu man qata'ahu. Wannan cikakken sadar da zumunci shine musulmi da aka yanke masa ya sadarwa wanda ya yanke masa. Maybe kana da bafa ya yanke maka, kai sai ka sadar da shi. Kana da ɗan uwa na jini bai buƙatar sadar da zumuntan, kai kuma ka ci gaba da yi. Wanda ya yanke maka kai ka sadar masa, to shine cikakken sadar da zumunta. Kar ka zama kawai mai sakawa, in ya zo zan je, in bai zo ba ba zan je ba, in ya kyautata zan kyautata, in bai kyautata ba ba zan kyautata ba. To ba haka ake so ba. Shi mai sadar da zumunci ana so a kowane hali, ko ya maka ko bai ba kai ka yi, ko ya kyautata maka ko ya muzanta kai ka kyautata, ko ya neme ka ko bai neme ka ba kai ka nema ka ji lafiyarsa, ko ya maka nasiha ko bai maka ba kai ka masa, ko ya taimake ka ko bai taimake ka ba in ka samu dama ka taimake shi, ko ya shiga damuwa da ke bukatan ka taimake shi ko bai shiga ba, in dai iya bukatan damuwa za ka taimake shi. Kai ka shiga damuwa ya taimake ka bai dame ka ba, in shi ya shiga za ka taimaka masa iya gwargwadon abin da ka'ida ta amince da shi. To wannan shine sadar da zumunci wanda yake cikakken sadar. Mu tsaya sai an mana musaka ba, a riƙa a to yayi ɗaya ni ma zan yi ɗaya, sai a ce 1-1, yayi na biyu ni ma zan yi 2-2, in kuma kai ɗaya bai ba sai ka ce to 1-0 ko? To ba haka ba ne. A ka'ida kana sadarwa ko da shi bai maka ba, kar ka riƙa in kana kyautatawa, kar ka riƙa damuwa da wanda ka kyautatawa da me ya saka maka, ba shi ne priority ka ba. Shin abun nan da ka yi don Allah ne? Eh, in don Allah kai shikenan baka da asara. In don Allah kai, kowa ka kyautatawa, ko da ɗan uwanka ne, ko da makwabcinka ne, ko da abokin sana'arka ne, in dai kai kayi mai kyau shi ya muzanta kada ka damu. Shi shine a rana, kai kuma kai ne a inuwa. Saboda me? Saboda fara bauta ba shine a duniya ba, rabauta a lahira. Duk yadda kuma aka je a lahiran nan ranar ba a ɓoye gaskiya, yau matubular sara'ir ne. Idan kai ka kyautata, kai ka yi ihsani, shi bai maka ba, Allah ya sani. Kuma burinka a matsayinka na musulmi na ƙwarai shine ka kuɓuta a wurin Allah ta'ala, ba ka kuɓuta a wurin mutum a duniya ba, a wurin Allah ka kuɓuta. Mafhum? Tayyib. Fa an Abi Hurairata radiyallahu an. Wannan hadisi daga Abu Huraira, wato Abdurrahman bin Sakhar, Allah ya kara masa yadda. Hadisin ya zo a Bukhari, hadisi na 2850, 2558, hadisi na 2558. Na'am. Anna rajulan qal, lalle wani mutum ya ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka sahabbai suke kiransa saboda girmamawa. Za a ce ya Rasulallah, ya manzon Allah. A dukkan titles ɗinsa babu wanda yake so kamar a ce ya Rasulallah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce inna li qaraba, ya ce lalle ni ya Rasulallah ina da makusanta, qaraba wato ‘yan uwa na jini wanda alaƙar jini ta haɗa mu, wato makusanta wanda suke da kusanci da ni dalilin jini. Asiluhum wa yaqta'uni, ni ina sadar da su, duk abin da yake nau'i ne na sadar da zumunci ina musu, amma su kuma suna yanke mini. A nan gaba kada insha Allah za mu yi bayanin anwa na sadar da zumunci, na taɓa faɗansu a irge haka.
Shi sadar da zumunci ba wai kawai tashi ne ka tafi wajen mutum kaɗai ba, ka je wajensa sadar da zumunci ne, amma akwai anwa da dama na sadar da zumunci. Ya nemi taimakon ka, kana da hali ka taimake, sadar da zumunci ne. Ya yi kuskure ka masa nasiha, sadar da zumunci ne. Hatta kuskure, bai da lafiya ka je ka gaishe shi, sadar da zumunci ne. Iya neman ceto ka cece shi, sadar da zumunci ne. Za ka sadar da zumunci bai takaituwa kawai akan aje a gaisa. Sallah ta zo, ka ɗan kai masa shinkafan da zai dafa kwano 5, 10, sadar da zumunci ne. Kana da halin sayan ragon layya ka bashi, sadar da zumunci ne. Zai aurar da 'yarsa, iya da ƙaramin ƙarfi, ka ɗauki gudumawar ka 5,000 ko 10 ko 100,000 ko 500 ko miliyan 1, gwargwadon arzikinka ka bayar, sadar da zumunci ne. Mafhum? Tayyib. Wa uhsinu ilaihim wa yusi'una ilai. Ina kyautata musu, amma su kuma kullum suna muzanta mini, in ji shi. Yana kai kuka zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ahlumu anhum wa yajhaluna alayya. Ina haƙuri da su, amma su kuma kullum suna jahilci a kaina. Wato jahilci shine aikin da ba ilimi. Suna nuna mun su 'yan tasha ne. Ni ina haƙuri da su, amma su kuma tashanci suke mini. Faƙala, sai manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ya ce, la in kunta kama qult, idan har yadda ka faɗan nan haka abun yake. Me yasa ya ce saboda in haka abun yake? Saboda ya ji ɓangare ɗaya ne na labari, bai ji ɗaya ba. A duk musulunci, in ka yadda ka ji labari ɓangare ɗaya baka ji ɗaya ba, kai hukunci ka yi zalunci. Dole sai ka ji. Sai ce fa in la in kunta kama qulta, in har abin da ka faɗa haka ne, tunda ban ji ɓangaren su wasu ɓangaren ka aka ji, to bari in gina hukuncin akan sharaɗi. La in kunta kama qulta, in haka, la in kunta kama qulta, in yadda ka faɗa haka yake, sai ya ce fa ka annama tusiffuhumul mala, tusiffuhumul malla. In har yadda ka faɗa kai kana kyautata musu suna muzanta maka, kai kana haƙuri da su, su suna maka tashanci, haka abin ya faru, to matsayinka da su kaman kai kana ɗaukan toka ne mai garwashin wuta a hannu kake miƙa musu suke ƙona kansu. Wato kai a wurin Allah ka kuɓuta, su kuma sun shiga uku. Amma kaga na farko hikimar manzo sai ce in abin da ka faɗan haka ne. Wannan abin da ke nuna mana shine a musulunci akwai abin da ake cewa fair hearing. Idan ana saɓani, in ka ji ɓangare ɗaya baka ji ɗaya ba, duk hukuncin da ka ɗauka ba za ka iya adalci ba. Babu wanda ya dace a musulunci a yi hukunci a kansa ba a bashi fair hearing, wato an bashi hanzari ya yi magana ba, irin Iblis da Allah ya ce wa Annabi Adam sujada yayi, uzurinsa me ce? Ai Allah bai hukunci ba, sai ya ce ma mana aka an tasjuda iz, ai kaga bai masa, sai ce me ya hana kai? To wannan shine fair hearing. Ba a taba hukunci a musulunci da ɓangare ɗaya na labari sai ka ji biyu. Duk hukuncin da kai da ɓangare ɗaya, ko tsakanin iyalanka guda biyu ne, ko 'ya'yanka guda biyu ne, ko makwabtanka ne, ko kuma aminanka ne, ko ma wane ne a cikin society, in ka ji ɓangare da ya kai hukunci sunansa zalunci. Musulunci bai yarda da wannan ba. Dole sai ɓangare na biyu an ji shi me ya faɗa. In kwa bai faɗa ba, to ba dama kai hukunci a kai. In kwa za ka yi hukunci, to wajibin hukunci shine husnul zanni. Husnul zanni, kyakkyawan zato, shi kadai ke kanka. Kyakkyawan zato kuma shine dukkan wani musulmi ka masa hukunci ne na alheri. Shi hukuncin alheri ba sai ka ji ba. In ga wancan ce a ga can bawan Allah, wancan mutumin gaskiya alamar mutumin kirki ne, to wannan ba sai da dalili ba zan iya yi. Mafhum? Ana sallah, wani na zaune bai tashi yayi sallah ba, za ka iya bashi uzuri. Watakila matafiyi ne, sun haɗa sallah ne suka zo suka samu muke isha, mu ba mu yi sallah ba. A nan daidai ne, ba sai ba za ka ce ka duba da Allah, duba wani can makiyin Allah ana sallah iya zaune, ba haka yake ba. Me iya shi ya riga ya yi. To shi a kyakkyawan zato ya halatta ka yi hukunci, amma a mummunan zato ko mummunan hukunci ba ka iya yi sai da dalili. In ka ba da fair hearing, ka ji ɓangare ya yi magana tukunna, ka ji hanzarinsa hanzari ne ko ba hanzari ba. So shi sa manzo Allah yake ce masa la in kunta kama qulta, in ka kasance kamar yadda ka faɗa, in haka halin yake, ba a samu ƙari ko ragi ba, to kaman kana ɗaukan ainihin toka ce mai gaushi a ciki kana miƙa mun suna kamawa, wato kai ka kuɓuta, su sun halaka. Sai ce wala ya zalu ma'aka min Allahi zahirun alaihim, ba zai gushe ba iya tare da kai a wurin Allah Wani mai taimako da zai taimake ka shine wanda zai ci gaba da tunkuɗa cutar wanda suke maka. In kai ka yi haƙuri, su sun yi tashanci, ka kyautata sun muzanta, to Allah zai turo wani mala'ika da zai riƙa taimakonka a kansu. Wannan shine haƙiƙanin ma'anar ayar da Allah ke cewa wala tastawil hasana wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu hazzin azim. Wannan sura kenan, Fussilat, aya ta nawa? Na 30 da 34, 35, haka ne. Jazakallahu khairan, zadakallahu ilman wa imanan. Aya ta 34 da 35 a cikin Fussilat, Allah ya ce wala tastawil hasana wala sayyi'a. Mai kyau da mai muni ba sa zama daidai. Idan wani ya maka mai muni, to kai ka saba ka basa da mai kyau. Duk inda wani ya muzanta, to kai ka saka da mai kyau. Wannan bai takaita akan yan uwanka na jini kadai ba, ga kowane ne idan ya muzanta, an ka kyautata, a wurin Allah kai ka ci riba. Iyalan fiyayyen halitta sallallahu guda biyu suna kace nace da juna. Ɗaya sai tana aibata ɗaya, sai ɗaya ta yi shiru ba ta ce komai ba. Fiyayyen halitta iya ji. Bayan lokaci ya ɗan ja, sai ɗayan haƙurin ta ya gajiya, sai ta fara rama bakar maganin. Sai mazan Allah ya ce subhanallah, da da kika yi shiru Allah ya turo mala'iku idan ta miki suna rama miki. Yanzu da kika sa baki sai suka tafi suka barki da wayanki. So duk inda wani zai cutar da kai, ko makwabcinka ne, ko abokin karatunka ne, ko shagon kuke kusa da juna, kai sai kai shiru, to mala'iku ke rama maka. In ka kace za ka buɗe baki ka yi, to a dan sai Allah ya barka da wayanka. To shi ke cewa in yadda ka faɗa haka abun yake, to kana ba su toka ne mai wuta a cikinta, kuma daga wurin Allah za ka samu wani mataimaki da zai riƙa ci gaba da taimakonka a kansu. Wannan ita ce siffa ta mutumin ƙwarai. In kana alkhairi ba ka denawa don wani ya gode ko ya aibata. In don Allah kake, sai ka ci gaba da shi. Wannan ita ce ɗabi'a ta musulmi na ƙwarai. Muna dawowa a tafiya jiya, na je South West haka, jihohi na 'yan uwanmu Yarbawa haka. Wani yake bin complain halayen mutane da suke bashi wahala, zai musu kaza su yi kaza, shi wallahi zai daina. An ce kar ka daina. Me dalil? Na ce in za ka yi, ka dage ka yi don Allah. In ka yi don Allah, ka ci riba. Saboda akwai karin maganar Laraba da ke cewa wai ittaki sharra man ahsanta ilai, ka ji tsoron sharrin wanda ka kyautatawa. A mafiya yawan mutane da zamani ya lalace, in kai wa mutum 10 alkhairi, sai ka yi sa'a ka samu guda ɗaya da zai saka maka da alkhairi. A yau idan kai wa mutum alheri 10, sai ka yi sa'a cikin 10n nan wani ya tsuguna ya ce wa iyalinsa wani fiya mun alheri. In ka ji ya buɗe baki ya yi magana, to da marar daɗi ya faru. Amma in alheri ne, to shiru yake bakinsa alaikum. Sai yake complain, sai ce ribar ka dai in za ka yi alheri ka yi don Allah. Kar ka taba tsammanin dan ka yi alheri kana tan wai wani ya saka maka da alheri. A'a, ka yi don Allah. In Allah ya yarda da kai, shikenan ka huta. Amma in don dan adam kake yi, to adadin masu saka alheri da alheri ana wazaton a cikin kashi 100 ba su kai 10 ba. Waɗanda kuma suke iya dagewa idan aka musu alheri, in sun samu dama su yi alheri fiye da wanda aka musu, ba su wuce kashi 2 ko 3 ba cikin 100. So kula ga wannan ribar mai alheri idan za ka yi wa iyalinka ne, wa 'ya'yanka ne, wa makwabtanka ne, wa 'yan uwanka na jini ne, wa aminanka ne, wa abokananka ne, wa ma'abota hulɗanka ne, ga wanda ka sani da wanda baka sani ba, ribar kaɗai shi ne time da za ka yi, ka yi shi don Allah. Idan ka yi don Allah, ko menene ya biyo baya ka ci riba. Amma in ba don Allah ka yi ba, to shikenan kuma sai ka tashi a tutar babu komai. Mafhum? Tayyib. So da ka'ida ne mu riƙa zama masu saka alkhairi da alkhairi, masu kuma saka sharri da me? Da alkhairi, saboda idfa billati hiya ahsan, ya zama wanda ya maka mai muni ka saka masa da mai kyau. Su magabatan mu na kware, kanat qulubuhum salima, zukatansu a wanke suke gaba ɗaya, ba su da lokacin yin sharri. Akwai magabaci mai suna Rabi'a bin Khuzaima rahmatullahi alai.
Surika farsula, iya da doki sai aka sace dokin. Doki ne da yake ƙauna, yake son dokin, sai aka sace shi. Da aka sace dokin, sai ɗalibansa suka taru da makwabta cewa ud'u al-layth, kai addu'a mai muni akan barawa, ud'u ala sarik, kai addu'a a kansa. Sai ya ce bal ad'u la, ni zan masa addu'a ce ta alkhairi ba ta sharri ba. Shi barawo ma da ya masa sata a gidansa ya gagara saka masa sharri da sharri, sai ce da alheri zan saka masa. Sai ce Allahumma in kana ghaniyan fa akhbil, ya Allah, in wanda ya satan nan mutuwar zuciya ta sa ya yi sata, iya da wadata, son banza ne ya sa ya yi sata, ya Allah ka dawo da zuciyarsa kan imani da shirya. Wa in kana faqiran, in talaka ne bai da shi, kuncin rayuwa ne ya haɗu da rashin imani ya yi sata, fa aghnihi, ya Allah ka azurta shi ya zama mai wadata. Wato hatta barawo da ya mar sata ya gagara masa addu'a ta sharri, sai ce bari in masa addu'a alkhairi. Ya Allah, in yana da wadata, son banza da rashin imani ya kai shi ga sata, ya zo ya sace mun doki, ya Allah ka dawo da zuciyarsa kan addini. Ya Allah, idan kuma talauci ne haɗu da rashin imani ya ɗauka, ya Allah ka wadata shi daga cikin ni'imominka. To nan shine kanat qulubuhum salima, zukatan a wanke suke, ba sa taɓa tunanin sharri a rayuwa sai mai sai alkhairi. To wannan haƙurin saka alkhairi da alkhairi, saka sharri da alkhairi a kowane hali, ba ka da lokacin sharri a rayuwarka sai alkhairi. Shi yake ba mutum daraja da zai kai matsayi na imami a wurin Allah, ya zama Allah ya yarda da kai, ka kai kololuwar daraja. Kamar yadda Allah yake cewa waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Wa sura, suratul sajda, aya ta nawa? Zai zama aya ta 24 kenan. Sai Allah ya ce a cikinsu muna sanya a'imma. Kaga kalmar a'imma, jagorori, abun koyi, waɗanda Allah ta'ala ya shiryar da su da ƙur'ani da sunna. Kuma ya ce lamma sabaru, shine muhallin shahid, lokacin da suka zama masu haƙuri, sai ce wa kanu bi ayatina yuqinun, bisa ga ayoyinmu masu yaƙini ne. Akwai magabaci mai sunansa Abu Muhammad at-Tabari al-Makki. Magabata suka ce to shine Allah ya fassara wannan aya a kansa daga cikin misalai da dama da ake kawowa. Kana imaman bil haramil makki, Allah ya bashi dama ya zama liman a haramin Makka da ke garin Makka, inda muke cewa ɗakin Allah. Thumma sara imaman bil masjidin nabawi. Bayan lokaci sai Allah ya bashi limancin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je can yayi limanci. Thumma sara imaman bil masjid al aqsa, sai kuma ya ƙara zuwa ya zama liman a masjid al aqsa. Wannan fa su ne mafi darajar masallatai guda uku a duk duniya: haramin Makka da masallacin fiyayyen halitta a Madina da kuma masjid al aqsa. Dukkaninsu uku Abu Muhammad at-Tabari al-Makki rahmatullahi alayhi yayi limanci a wurin. To shine waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Me ya kai shi ga wannan? Malamai suka ce haƙuri wajen saka alheri da sharri. Sai ya zama a imman ma a mafi darajar masallatai guda uku a duk duniya yayi limanci. Akwai wani matsayin da ya kai wannan? Kai limancin masallacin haramin Makka, kai na Madina, kai na Aqsa, dukkanin su ka zama liman a wurin. Allahu akbar. Bahaushe ce wai wata miyar sai a makwabta, wata kuma ta fi ƙarfin makwabtan ma. Don haka wala ya zalu ma'aka min Allah zahirun alaihim ma dumta ala zalik. Matukar baka canja ba, ka ci gaba da mu'amala da yan uwanka, su yi sharri ka yi alkhairi, ka kyautata su muzanta, ka yi haƙuri su yi jahilci da tashanci, to mai taimakonka daga wurin Allah ba zai gushe ba, iya taimakonka a kansu har ranar kiyama. Amma sai ce ma dumta ala zalik. Kaga muhallin shahid, matuƙar ka ci gaba da juriya akan haka. In gida ɗaya kuke, kun kai ku biyar, sai Allah ya ɗaukaka wani a cikin ku ba su samu ba, sai ya yi haƙuri. Idan yana da abin da ya kai naira miliyan 1, ba su da 100,000, in su yi haƙuri, bai haƙuri ba, komai sai sun butulce masa. Bari in an yi rashin sa'a, yadda society ya lalace, aka samu abin da ake cewa wai yan uba.
Wanda Musulunci bai san wani abu yan uba ba. Akwai shaƙiƙi, akwai li'abi, akwai li'ummi. Amma saboda ɗabi'ar Bahaushen ya ce yan uba, to ana so ana maka hassada da cutarwa da bala'i kenan. To sai ce maka yan uba ne, kuma ba haka ya dace ba. In uba ya hada, ai an riga an zama ɗaya, bai dace a raba ba. Abin da jini ya hada bai dace mu bar shedan ya raba ba. To sai ka yi haƙuri. In ka fi su rufin asiri sai ka yi haƙuri. Za ka kyautata su butulce, za ka yi su zaga. In dan Allah kake, kar ka daina. Idan yan uwanka na jini ne, wani za ka masa amma ba zai gode ba, za ka sadar da zumuncin ba zai gani ba. In don Allah kake, kar ka gushe. Shi musulmi na ƙwarai da ke son tsira baya saka sharri da sharri, yakan saka sharri ne da me? Da alkhairi. Wa innal ladhi baini wa baina bani abi wa baina bani ummi la mukhtalifun jiddan. Wa innal ladhi baini wa baina bani abi wa baina bani ammi la mukhtalifun jiddan. Fa in akalu lahmi wafartu luhumahum, wa in hadamu majdi banaitu lahum majda, wala ahmilu al-hiqda al-qadima alayhim, wa laysa ra'is al-qawm man yahmilu al-hiqda. Shi musulmi na ƙwarai bayi da lokacin saka sharri da sharri, sai saka alkhairi da sharri. Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa ya gafarta masa ya haskaka kabarinsa, ya sha wahala a ƙasar Hausa yana da'awa, amma duk da aka yi muke fada: biladi wa in jarat alayya azizatun, wa qaumi wa in jaru alayya kiramuhum. Shi garina duk inda ya cutar da ni, ya ce ina ga girmansa. Mutane na duk yadda suka butulce mini, ina ga darajarsu. Shi musulmi na ƙwarai baya cin bashin sharri don ya saka sharri da sharri. Annabi Isa alaihi salam ya yi musu mutane wa'azi, yana tafiya sai ce: kaffara Allahu amwalakum, Allah ya kare muku dukiyoyin ku. Sai ce: la'anaka Allahu, Allah ya tsine maka. Sai kuma ya ce Allah ya kara muku ilimi da shari'a, sai su ce qatalaka Allahu, Allah ya kara la'antarka akan tsinuwar da ya maka. Aka ce Annabi Isa, kana yi mutane alkhairi suna baƙaƙen maganganu da sharri. Ya ce kowane mutum yakan yi kyauta da abin da ya mallaka ne. Su sharri da bakar magana da la'anta da butulci suka iya, suke da shi rumbu-rumbu suke bani. Ya ce ni kuma alheri Allah ya bani nake ba su. Kuna sha'awar na je in ci bashin sharri ne don na biya bashin sharri da sharri? Ba zan ci bashi ba, ni abin da na mallaka alheri ne, don haka alheri zan ba su in su sun yi sharri, amma ba zan je in ci bashin sharri don in saka sharri ba. Zan ba da abin da in mallaka ne, kuma su ba su da alheri sai sharri, don haka idan suka ba da sharri ne bai dame ni ba, alherin zan bayar. Shi ne fa wala tastawil hasana wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan. In mun kiyaye irin wannan, za ka ga hatta matsalan yan uba da ake fada za ta gushe. Amma rashin haƙuri ne, kayi wa wanda kuke baba ɗaya abu da shi, mamarku ba ɗaya ba, shikenan sai je gefe sai ya dan maka ya zage ka, sai ka ce to kai ka daina, har abada ba za ka kara ba. To shaidan yayi nasara. A ka'ida in kai kake masa kafi shi dama na kyautatawa, to ka sani fa cewa wanda yi gaba baya waiwayawa baya. Shi da yake jifan ka saboda kana gabansa ne yake jifa. Inda kai kake bayansa, ai ba a tsaya jifan na baya. So ya amince da cewa Allah ya baka gata fiye da shi, shi yasa shi yake maka butulcin. So tunda kai kana gaba yana baya yana jifa, ai baka da iko, sai dai ka ƙara gaba kawai. Amma ba za ka tsaya ɗaukan dutse don ka dawo da baya ka jefi baya ba. Duk wanda kaga yake jifan ka, to yawanci kana gabansa ne. To tunda haka ne, bari na jefa. Kai kuma baka bawa. Bahaushe ce wai sai ka bawa kasuwa muhimmanci kake aika sautu. In ya jefa sai ka ƙara gaba ka tafi abin ka rabu da shi, shikenan ka huta. Shine wala tastawil hasana wala sayyi'a idfa billati hi ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Cikin Fussilat aya ta 34 35. Waɗannan ayoyi suna da muhimmanci mu kiyaye su. Allah ya samu wani lafiya. Wa an Abdullahi ibn Amri anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal laysa alwasi bil mukafa walakin alwasila alladhi idha qata'at rahimuhu wasalaha. Wannan hadisi daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As, hadisin iya Bukhari, hadisi na 5991. Anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, kale ya ce laisal wasil, Bil mukafa, ba mai cikakken sadar da zumunci ba ne bil mukafa, wanda yake tunanin in an yi yayi, in ba a yi ba ba zai yi ba, in an mun na yi, in ba a kyautata ba zan kyautata ba. Annabi ya ce ba mai cikakke ba ne. Alwasil da ake nufi a ciki shine alkamil, wato ba shine mai complete sadar da zumunci ba, ba shine mai kammalalliyar sadar da zumunta ba. Mai kammalalliyar sadar da zumunta shine ko an kyautata ko an muzanta shi zai kyautata. Mafhum? Sai ce walakin wasila, haƙiƙanin mai sadarwa, alladhi shine wanda idan qata'at rahimuhu, ko an yanke masa zumuntar ta yanke, wasalaha, shi zai sadar da ita. Zumuntar shi zai sadar da ita, ko an yanke shi ba zai daina ba. Ba wai kana bautan Allah ne dan wane yayi ba. Idan shi ya ƙi sadar da zumunci sai ka yanke, dan shi kake yi kenan. Amma in don Allah kake yi dora maka, idan ruwanka da yayi ko bai yi ba, ba shi ke gabanka ba. Kai burinka shine ka yi abin da Allah zai yarda da kai. Amma lokacin da kake tunani na je wajen sau biyu bai mini ba, ni an yi biki a gidana na yi masa kaza kaza bai yi ba, ni an yi a gidansa na yi kaza kaza ba a yi kaza ba, sai ka tsaya wannan. To daman aiki nan ba don Allah kake ba, kana yi ne don ku saka wa juna. Matukar aljanna kake nema, kar ka damu da mai dan adam yayi, damu da aikin nan da kai, Allah yana son aikin ko baya so. Shin ka bi Allah ko baka bi ba? In ka bi Allah ka yi aikin yadda yake so, ka ci riba. Shi kuma abin da ya ga dama ganin daman kansa, amma kai kar ka ki yin daidai saboda wani bai daidai ba. Shi da ake cewa la yu'alajul khata bil khata, wato two wrongs can never make right. Ba a taɓa yin kuskure magance kuskure da kuskure ba, akan gyara kuskure ne da daidai. In shi ya maka kuskure, kai ka ci gaba da yin daidai. Yin daidai da kake karantar da shi kake yi shine fa'idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu haddin azim. Wannan ayoyi na cikin Fussilat na 35 da 34 35. Wal murad bil wasil, wanda ake nufi da mai kammalalliyar sadar da zumunta fi hadha hadith, a wannan hadithi, shine alkamil. Alkamil wato mai cikakkiya kammalalliyar zumunta, shine first class zumunta. Fa innal mukafa'a nau'u sila, saboda al mukafa'a wanda ma yake cewa in an yin zai, in ba yi ba zai ba, shi ma nau'in zumunci ne, amma nasa ba kammalalle ba ne. Wanda ya ce in an mun zumunci zan yi, in ba ba zan yi ba, shi ma mai zumunci ne, amma ba cikakkiyar zumunta ba. Mai cikakken zumunci shine ko an sadar da zumunci gare shi ko ba a yi ba, shi idan ya samu dama insha Allahu ta'ala zai yi mai zai sadar da zumuncin. Wala yalzim man nafal wasila, wala yalzimu min nafi wasil thubutul qati'. Baya lazimtan dan an kore cikar zumunci ya zama kuma ana nufin ya shiga cikin wanda ba su sadar da zumunci ba. Shi mai almukafa din kenan da aka ce laisal wasil bil mukafa, ba ana nufin mai almukafa bai yi zumunta ba ne, a'a, ana nufin ko yayi tasa ba cikakkiyar zumunta ba ce. Fahum thalathu darajat, sadar da zumunci mataki uku ne. Matakin farko alwasil, mataki na biyu almukafa, na uku alqati. Alwasil, almukafi, alqati, waɗannan guda uku ne. Na farkon shine ƙololuwar daraja, first class ɗin, shine falwasil mai yu'ti wa yatafaddal wa la yutafaddal alai. Shine mai yu'ti wanda idan yana sadar da zumunci yakan bayar ya kyautata, kuma in yana maka sai ka gane cewa shi din ya fi ka kyautatawa. Shine ya tafaddal, yana ɗaukaka a kanka a wurin kyautatawan, wala yutafaddal alaihi, kuma baya bari a wuce gabansa a wajen falala. Zai sadar da zumuntan kuma zai kyautata, kuma duk ƙoƙarinka ba za ka wuce gabansa ba. Shine mai yu'ti wa yatafaddal wala yutafaddal alaihi. Zai bayar, zai nuna falala da karamci da kyautatawa, kuma baka isa ka wuce gabansa ba. Wala yutafaddal, ba a wuce gabansa da falala, duk yadda kai sai dai kai koyi da shi. Saboda me? Saboda kyautatawa.
In ka duba shine ɗabi'ar iyayenmu da kakannu da nake yawan fada. Ba dama za ka iya cewa kafi babanka ilimi. In dai babanka mutanen da ne dattawa, alhamdulillah mun gode wa Allah da ya sa dattawa suka haife mu. In dai mahaifinka dattijo ne irin mutane da suka kai shekara 70, 80, ko a raye ko an rasu, za ka ga halin karamci. Wasu ma daga shekara 60 za ka ga halin karamci matuƙa da gaske. Wasu ma ƙasa da haka za ka ga halin karamci, musamman wanda ya tashi gaban dattawa ya yi koyi da wannan, za ka ga halin karamci. An yi wani sarki a ƙasar arewacin Najeriya, in za ka shiga gabansa sau 10 sai ya maka kyauta sau 10 saboda karamci. In dai ka je gabansa sai ya ma kyauta sau 10. Lokacin da Dan Kwairo ya tafi wajen Umarun Abba yana sarauta yana sarkin Muri, me fada? Da ya mar kyauta ya ce ban yi mamakin kyautan Umaru don me? Don ya yi zama da su Ahmadin Bello. Shi ne fa maganar. Kaga shi ne zama gaban dattawa. Ban yi mamakin kyautarsa ba don me? Don ai ya zauna da waɗancan mutanen, ya yi zama da su Ahmadin Bello. Da haka in ya yi karamci ya yi ba abin mamaki. Wannan ke bayyana maka ka riƙa zama da mutanen kirki. In kana zama da mutanen kirki za ka ga ka zama mutumin kirki. Amma in kana zama da 'yan tasha, Allah ya kiyaye, ba ni son zama cikin ce za ka zama ɗan tasha. Ko ba ka zama ɗan tasha ba, za ka zama ɗan bakin tasha. Duba maganar da Shata da yake akan Ciro mai yake cewa ya same ni gida ya bani, na same shi gida ya bani, mun haɗu kan hanya ya bani. Kai kaji, ni na je wajensa ya kyautata mun, shi ya zo waje na ya kyautata mini, muka haɗu kan hanya ya kyautata mini. Ya ce ya baka kuɗi, ya yi maka aure, ya ci da kai, kuma ga sutura nan, kan nan ga kuɗi ya baka. Ya ce mai haka sai ma'aikin Allah, sai kuma kai Ciro Gombe. Wannan kawai misali nake bayarwa na irin mutanen da ba su da sake wajen zumunta. A yau sadar da zumunci na sha faɗa, idan ka tashi gaban dattawa in baka koyi darasi mai kyau ba, ranar da ka rasa mahaifiyarka in kai wasa daga ranar kashi 70 ko abin da ya kama da wannan cikin ɗarin yan uwanka ka yanke alaka da su. Don ita take koya maka zumunta. Ka je ka gaida wani kuwa, waje kaza an yi rasuwa, ka je ka yi kaza. Ba dama mutum ya tashi gaban dattijuwa bai koyi wannan ba. Zumunta ba a barinka da ita. Kuma ka fita hadisan da ayoyin. Ita karin magana ta riƙe shine wai zumunci a kafa yake, shi za a riƙa kafa maka hujja da shi. Amma duk hadisan da kake ji bata ji su ba. Wallahi karin magana aka ba ta riƙe shi yadda ka san sahabbai sun ji ayar Qur'ani, haka za ta riƙe, babu aya ba hadisi, sai ta ce maka naka fa naka ne, naka naka ne fa, zumunci fa a kafa yake. Ba ta da lafiya sai ta je gidan barkatu, duk abin da ta tara za ta ajiye shi, an yi aihuwa ta kai can, can ta sayi riga ta kai can, ta ɗauki naira 500 ta kai can, ta kai 200, haka komai yake kariya. Sai ka rasa ma wai me suke amfanuwa da shi wa kansu cikin abin da suka samu ne, bai dame su ba, kuma they are very comfortable. Amma kai sai ka ga bukatan taimakon ma ya kama, sai ka kekashe, ka je ka murɗa gashin bakinka, ka kai ta murmushi kamar baka san abu ya faru ba, ko ba ruwanka da kowa. Ba haka magabata suke ba. A wajen sadar da zumunci mu zama alwasil, ko an mana ko ba a yi ba mu yi. In an mana mu yi ƙoƙarin yin fiye da abin da aka mana, in ba a mana ba mu yi ƙoƙarin yi. Saboda me? Saboda don Allah muke, ba don mutum muke ba. Mafhum? Tayyib. Don haka alwasil shine wanda yake bayarwa kuma yake yi da falala, ba a fin ƙarfin abin da ya fi shi, abin da yake yafi kowa. Sai kuma wanda yake almukafa shine alladhi la yazidu fil ita ala ma ya'khudh. Shi wanda yake almukafa, yadda ka masa haka yake maka. Idan aka maka haihuwa ko aka ko ka aurar da yarka a ko ya aurar da yarsa, sai ka bashi naira 10,000 guduma, ran da zaka aurar da taka 10,000 zai baka. In ka zo gidansa sau ɗaya, to kafin ka da zai zo. In ya zo kuma ya da gida ba zai ƙara koma ba sai ka zo ka. In ka kira shi a waya zai amsa, bayan sati ɗaya zai neme ka. In ya neme ka ya riga ya rama 1-1, komai 1-1 ake da shi. In ka masa 2-1 sai ya 2-2.
In kai 3-2 sai ya 3-3 shi ma. In kai 4-3 sai ya mai 4-4. Amma ba zai taɓa yadda ya zama ya maka 4-3 ba, a'a. Komai sai dai balansan aka yi, in ba ba kuma ba ruwansa. Akwai masu irin wannan, su ma sun sadar da zumunci, amma nasu ba abin yabo ba ne ƙololuwar yabo. Kawai su sun fi na uku ne. Na uku shine alƙatse, mai yanke zumunta, alladhi ya akhudhu wa la yu'ti. In zaka je wajensa sau 10 kana dan uwa, ba zai neme ka ba ko sau ɗaya. In zai aurar da yarsa ka masa, ya aurar da ta biyu kai, ran da ka aurar ta uku aurar da yarka sai kamar bai sani ba, ba zai kyautata maka ba. Bai da lafiya ka je ka gaishe shi, kai baka da lafiya, ba zai zo ba. In kai ka je ka gaishe shi kana da hali, ka ɗauki 1,000, 2,000 ka ba shi, ka ce a sayi lemo, in ya dage ya zo, ko iya da hali ba zai kyautata maka ba. Wannan ana magana fa akan hali ne. Idan wani bai da hali ba dole ne sai yayi ba, amma dai ya zama yaƙinan cewa bai da halin kyautatawan ne, amma ba wai ya zama iya da halin amma sai ya kaman bayi da shi ba. To wannan shine alqati, mai yankewa, shine alladhi ya'khudhu wa la yu'ti, wanda yake karɓa baya bayarwa. Kuma ba wai bayarwan sai fa bayarwa ga wanda ya baka ba. Wani lokaci dan uwanka ya fi ka rufin asiri, sai ya ɗauki kuɗi naira 50,000 sai ya baka. To kai kuma idan ka dawo sai ka duba cin yan wa ka fi su rufin asirin, sai ka ce to bari in aiki da 30,000, 20,000 bari in raba masu ƙaramin ƙarfi a yan uwa. Saboda a lokacin da ka samu 50,000 ɗin nan, wasu yan uwan ba su da ko naira 500. In za ka bi kansu ka ɗauki 20,000 ka ba su 1,000 ko 2,000 ko wasu 2,000 1,000 ko wani 5,000 gwargwadon hali, to a nan kai ma ka sadda zumuncin. Ba wai dole sai ga wanda ya maka ba, a'a, ana iya maka kai kuma kai wannan ƙasa da kai. Saboda akwai wanda za ka yi zaton ba wai dole sai ka masa ba, except akwai abin da sai yake sha'awa, ko da ba ka da arzikin da za ka yi sai ka kyautata. Shi yasa ƴan uwanmu na ƙauye, Allah ya ƙara musu rahama. Su mutanen ƙauye ba sa kula da wai kafi su arziki ko sun fi kan za zo sadar da zumunci, za su ɗauko abin da suke da shi su kawo, in ma ka gana ma ka zubar, amma su dai sun gaba sun kyautata. Za ta zo ta ummanka ne, babanka ne, ta ci ko buhu, akwai lalle a ciki, akwai tsintsiya, akwai faifayi da aka saka, duk waɗannan abubuwan za ta hada. In akwai mazar kwaila a saka muku a ciki, saboda ku 'yan birni yanzu ba ku san mazar kwaila ba, kun koma ice cream ko 'yan duniya. Ba ruwanta, za ta hada ta kawo. Maybe duka kuɗin buhun da ta hada bai wuce 5,000 ba, amma dai ta san ita ta yi. Kuma in kana da karamci, kana da mutunci, ta yi wannan za ka gode mata. Shi yasa mutanen ƙauye su ma akwai zumunci a wurinsu. Allah ta'ala ya ƙara mana zumunta. Don haka shi alƙatsi alladhi ya akhudhu wa la yu'ti, shine wanda yake karɓa bai bayarwa. Wa yutafaddal alaihi, shi kullun an fi shi, shi kullun sai dai karɓa, kaman aluja ne, kullun yana sama, shi kullun sai dai consuming, a karɓa ya haɗiye, amma baya ba wa kowa. Wala ya tafaddal, kuma bai taɓa tunanin wai ya kyautata wani ya samu falala. Shi kullum rijiya gaba dubu ne, wanda ya baki ya ba wa Allah. Kun san wannan karin maganan go? Rijiya gaba dubu, wanda ya baki ya bai wa Allah. Irin matsafan bokayen da ne, sai a ce rijiya gaba dubu, wanda ya baki ya bai wa Allah. Wani a ce malam mai gobe da nisa, wai in ka taba shi fa ba za ka kwana ba. Kai da an yaudari mutane. Allah, haka aka yi ta damfara. Kuma sai mutum ya ce malam wani zai kashe shi, wai da mai wai a dare zai tashi wata addu'a wai za ka mutu, kuma sai mutum ya yadda. An manta da cewa rai a hannun Allah yake. Allah yake bayarwa, shi yake ɗauka. Ɗan adam duk duniya ba wanda ya sai ƙara maka sakan ɗaya idan ajalinka ya yi. In bai yi ba, duk duniya ba mai rage maka sakan ɗaya. Ajalin nan a hannun Allah yake, ɗan adam bayi da iko a kai. In duk duniya masoyanka ne, idan lokacin ka yi sai ka tafi. In duk duniya na ƙinka, in lokacin bai ba haka za a barka. Law sabara alqatilu lamata almaqtul. In ko lokacin yayi to ba yadda aka iya, ko ana son ka sai ka tafi. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Wa kama taqa'ul mukafa'a bisila min aljanibain, kadhalika taqa'u bil muqata'a min aljanibain. Kamar yadda ake samun mukafa'a in an yi karama, in ya zo maka kaje, in ya kyautata ka kyautata, kamar yadda ake samu a ɓangare guda biyu, To haka ma ana samun yanke zumunci daga ɓangare biyu. Shi bai nema na, nima ba zan neme shi ba. Sai ka ce kai a zuriyarku duk wanda ke neman ka da shi kake, wanda ba neman ka ba ruwanka da shi. Ba a haka. Naka naka da shi, sai ka riƙe wannan naka naka da shi. Mafhum? Faman ba da bil wasli fa hina idhin huwa al wasil. Idan wani dan uwanka ya yanke maka, kai sai ka zo ka sadar da zumuncin, kai ka neme shi ka sadar da zumunta, ko ya muzanta ma kai ka kyautata masa, ko ya hana ka kai ka bashi, to a nan ka zama kai ne mai sadar da zumunci din. Anan ka zama mai haka. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Na 10, hadithi na 10. Ya muke da lokaci? Minti nawa aka yana karatu? Na'am, saura minti 15, an yi kamar 45. Na'am, insha Allah. Silatul rahim min sifatil mu'minina billahi wal yawmil akhir. Sadar da zumunci na daga cikin siffofin muminai ga Allah. Muminan da suka yi imani da Allah kuma suka yadda da ranar ƙarshe, wato ranar tashin kiyama. Duk wanda ya yi imani da Allah kuma ya yadda da ranar ƙarshe cewa duniyan nan akwai ran da za ta ƙare kuma za a saka wa kowa da aikinsa, in khairun fa khair wa in sharrun fa shar. In ka amince da haka, to babu kokonto za ka sadar da zumunci. Li hadisi Abi Hurairata radiyallahu an, saboda hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi da ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda yayi imani da Allah da gobe kiyama, falyukrim daifa, to ya girmama baƙonsa, ya mutunta wa baƙonsa. A garuruwanmu ana karɓan baƙi har yanzu, a ƙauye ana karɓan baƙi, amma 'yan Abuja, 'yan bariki, ba kowa yake karɓan baƙo ba. In ka tafi burane irin su Abuja, su Legas da sauran garuruwa, in akwai ɗan Abuja ya haƙuri a nan. Mu mutanen ƙauye ne, mu 'yan ƙauyen Fantafi ne. In akwai ɗan Abuja a nan, na ba da misali da garinsa, ya haƙuri. Dole mu ce su yi haƙuri tun da garinsu ne. Mu baƙi, baƙin haure, mun cika musu gari go. A ce baƙin haure, to ai mu a nan baƙi ne go. Eh, galibi kowa zuwa, amma akwai wanda suka fara zuwa. Akwai wanda suka fara zuwa. Daga cikin tarihin da na sani, akwai mutanen Zazzau, suna daga cikin waɗanda suka fara zuwa suka kafa garin nan, su Abuja, su Suleja da makamantansu. Amma duk yadda aka yi, akwai wanda suka fara zuwa. Ina faɗa a babiyar raha ne insha Allah, amma ni fahimta ta, ko ina ka zauna ya zama garinka ne ka nutsu da shi, to ƙasar ka ce. Ai fa ardullahi wasi'a. Eh, bana da sha'awan a riƙa hukunci akan gari, wani dan kaza ne, wani ba dan kaza ba. Wannan bai cika burge ni ba, bai da amfani, kuma addini bai karanta da mu ba. Babu wani ƙasa ɗaya da take mai da kai ɗan aljanna ko ɗan wuta. Shi yasa Salmanul Farisi radiyallahu anhu ke cewa fa innal arda la tuqaddisu ahadan wa inna ma yuqaddisu al insana amaluhu. Kasar ka ko garin ka ba ita ta mai da kai wani ba, aikin ka ne yake kuɓutar da kai a lahira, ba garin ba. In akwai wanda zai tunƙaho da gari, sai ka bar dan Makka da Madina yayi. Amma in ba Makka da Madina kake ba, to wannan kar ka mana wani barazana da garin ka ko mu maka barazana da namu, dukkanin su ɗaya ne. Na'am, Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Allah ya ba mu wayewa da za mu fahimci haka. Yawwa, ya zama kana hukunci ne akan mutanen ƙwarai, ba wai kai a wani ai dan garinmu ne, a dan kaza kaza. Ita rayuwa sai wani dan garinka, dan wani gari ya taimake ka, dan garinka kuma ya ci amanar ka. Sai wani na nesa ya maka inuwa, wani makwabcinka a garin kuma ya maka rana. So shi Allah shi ya san wa zai amfanar da kai. Kullum a rayuwa shi ka zauna da mutane bisa ga halayensu da kyautatawa. Allah ya san wanda zai taimake ka. Ka ɗauki rayuwarka daga farko, za ka irga adadin jama'a da dama da baku da alaka da nagari suka taimake ka a wani gari gabanin nagari garin ka ya taimake ka. Mafhum? Tayyib. Don haka manzon Allah yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda yake imani da Allah da ranar ƙarshe, falyukrim daifa, Ya girmama baƙonsa. Wannan hadisi iya Bukhari, hadisi ne na 6138. Girmama baƙi wajibi ne, kuma iya daga cikin alaman imani da Allah da ranar tashin kiyama, ka zama kana mutunta baƙi. Kuma baƙin nan za su zo, sannan baƙo kuma za ka je wajen wani, babu laifi ka bashi notice, saboda watakila protocol ɗin karɓan baƙi a Abuja ba ɗaya ne da ina zaune a ƙauyen Fantami ba. In a Fantami ne gidanmu, sai in baka zaure ko ɗakin zaure ka kwanta. Watakila wani anan da shi da iyalansa ɗaki ɗaya kawai suke sharing, iya ɗaki ɗaya ne. To kaga idan ka zo bai da hali, bai sani ba, ai za a takura. To kisa in mutum ka san ba mai yalwa ba ne, babu laifi ka bashi notice, ina so in zo, saboda duk abin da za a yi, a yi shi da tsari. Kai kuma in wani ya baka notice zai zo shi, in za ka iya saukansa sai ka faɗa, kana da uzuri sai ka gaya masa iya abin da za ka iya yi kaza, kuma a maka haƙuri ba za ka iya yi ba. Ai la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Ko a lahira Allah bai kama ka da abin da bai baka ba, iya abin da aka baka shi za ka iya yi. Oke, za ka zo ka to idan ka zo gaskiya ɗaki ɗaya ne ni da iyalina, amma dai zan iya taimakawa da koda naira 10,000 da za a samu hotel mai sauƙi, ko naira 20,000, ko kuma nawa ne kuɗin mota? Eh, kuɗin mota zuwa da dawowa naira 10,000 ne, to zan baka 10,000 na kuɗin mota in ka zo in ya so, amma kaza a yanzu ba da halin da zan iya yi. Sai a yi bayani. Kai kuma in ya kar ka ɗauki gaba da shi, ba a ɗaukan gaba da wanda ya faɗi gaskiya. Kawai sai ka masa addu'a, to Allah ya ƙara buɗa maka, Allah ya yalwata maka, wannan ɗin ma na gode shi. To ita rayuwa haka take, ba a tilasta mutum ya abin da bayi da hali. In ko bako ya zo ma kana da hali, to ka kyautata masa. Shi yasa Laraba sun karɓi bako, za ka ga akwai karamci in suka karɓi bako, za ka gane lalle sun iya karɓan bako. Za a maka sai a je rana ɗaya kana zuwa. Yanzu tafiya da ne kwanan nan wani mitin Saudiya, ina gama wani amini na ya kira cewa mu zo mu abin nan. Kafin na je an riga an yanka rago lafiyayye, an gasa shi, an yi komai, rago guda za a baza maka kai kadai. Haka ake ga wani ga ya wusa ya zuba ga ya ce ya zuba da yawai na kama shi. Da Allah ka yafe mun, na ɗauki alhakinka, da Allah ka yafe mini. In kuma baka so a ga, in kuma baka so in tuna maka asiri, in baka damu to bayan karatun ka same ni daga yadda za a yi wannan yawon naka da ya zuba in saka maka da alheri. To suna da karamci. Haka kwanan nan na je Misira, na zauna da wani abokin aiki na da aiki ya kai ni, shi ma haka muna gama mitin ya ce aje a ci abinci, aka kai kayan abinci aka hada. Bai zaton mun wuce mutum biyu ko uku, amma da suka zo cin abincin daga ɓangaren sa sama da mutum 40, kowa ya ci a koshi. Haka ake, kowa ya ci ya yi ɗim-ɗim. To haka ake karɓan baki, kuma haka ake kyautatawa. Haka ya dace mu zama, gwargwadon halinka ka nuna karamci. Mutanen ƙwarai, dattawa, ana gane su da karamci wajen karɓan bako. In aka maka karamcin har abada ba za ka manta ba. Ba wai kawai bako ya zo ka masa dan abinci akan dan plate a gidan ka, ka masa wai indomie, wai gashi ko za ka taba, ka ce wanda ka ce mai ta gade ka san yan indomie generation yan da sai a dafa wai bako wai indomie. Daga cikin waɗanda na san sun iya karɓan baki a wuraren da nake zuwa, gaskiya mutanen Zamfara da inje sun iya karɓan baki. Ustaz Isa, na taba zuwa wurinsu gaskiya wata da'awa da ina ji kusan ita ce zuwa na ƙarshe a musunan da karantarwa shekara 14 da suka wuce. Na sauka a Markas Ibn Uthaymin da sauransu. Sannan mutanen Maiduguri, gaskiya su ma as-sabiquna al-awwaluna ne, babu kokonto, gaskiya ta Allah sun sani. Tun lokacin da nake zuwa can karatu, ina da yan uwan da in ka je gidan ban taba zuwa tafi ba yanka kaji ba, kuma fa karatu na je ni, amma ban taba zuwa in sauka gabanin na yi sitilin ba a yanka mun kaji na ci ba. Wani lokaci ba za a kawo kifi ne da ransa, kifayen a roba a ruwa ka gansu, sai ka gansu tukunna a wurin, a tura su barzaku, sai a je a gasa maka wasu, wasu a soya maka su tukunna, sai ka zo ka haɗiya. To haka ake, kana iya gane girman mutum da iya karamci wajen karɓan baƙi. Kar mu riga nuna kasawa in ba karɓar baƙi, ka nuna karamci, ka nuna kai karimi ne. Ba mu da kisosin Annabi Ibrahim, wa zai iya bani misali?
Hal ataka hadithu ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف فبشرناه بغلام عليم. Wani sura wannan zai zama? Suratul Zariyat, aya ta nawa? Aya ta 24, haka ne? Zuwa nawa? No, bai kai 30 ba, mun tsaya ta 28 kenan, aya biyar muka karanta. 28. Zadakallahu ilman wa imanan. Kai ƙoƙari ya yaran ma. Ayyi suna baka wahala? Haba aran ma.
Wallahi kullum aiki nake na kasa rikewa.
Kullum aikin ka yanzu.
Na ɗauki goma goma malam, sai abin ya wargaje.
Wai yana gwada haddace ayoyin sai su wargaje. To ko za ka gwada harji?
Kamar ya kenan malam.
In wanda yana ruɗa karen da ka fara harji za ka gane. Maybe za mu yi magana daga baya. Za ka gane. In ka yi zaman tsangaya ka san harji. Shi yasa duk wanda ba tsangaya ya hadda ba, ba kowa ne haddasa ke ƙarfi sosai ba. Akwai wanda take ƙarfin babu kokonto, ba su yi tsangayan ba, amma yan kaɗan ne. Amma hadda mai ƙarfi gaskiya a da mu abin da muka sani sai an je tsangaya, an yi jadare, an yi tashe tukun da ka san hadda ta zauna. A yi jadare, a yi tashe, haka muke. Komai da a ƙur'ani sai an irga. Zalikal fawzul azim nawa ne a ƙur'ani? Zalikal fawzul azim wa zalika huwa al fawzul azim guda nawa ne? Zalikal fawzul azim shida, wa zalika huwa al fawzul azim. Sai ka bi ƙur'ani komai sai ka irge shi. Thumma nawa ne a ƙur'ani sai ka irge. Hatta nawa ne a ƙur'ani sai ka irga. Ya ayyuha nawa ne a ƙur'ani sai ka irge. Duk waɗannan mun yi su gaskiya. Kuma kowanne akwai formula da ake kiyayewa. Kamarin qatabin, haka za ka yi ta bin su, kowanne sai ka kiyaye. In ka kiyaye za ka ba da adadin a ko ina kake. Kuma bayan ka haddace Qur'ani sai ka zo duk ayoyin da suke da ya ayyuha ya ayyuha sai ka jera su ka haddace su gabaki ɗayan su. Masu kul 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 sai ka jera duka ka haddace su. In kana neman huwal fawzul azim kowanne sai ka bi ka jera su ka haddace da ake haddace Fatiha. So komai sai ka irge shi. Amin ya rab. Shi yasa ana maganan wai intellectuals, in ba a saka makarancin Qur'ani ko mahaddacin Qur'ani wanda ya gangaren ba, ba na fahimta. Saboda alhamdulillah mun yi karatun addini iya gwargwado, mun yi na rayuwa iya gwargwado, amma babu abin da ya kai haddan Qur'ani karatu, babu shi. In dai aka haddace shi ya haddatu, babu wanda ya kai shi. Duk ba shirme ba ne. Ka je kai thesis na PhD yana ce maka doctor, shafin sa nawa ne? 300, 400. Kai da ka haddace ka yi shi, ka haddace shi? Ka ci ga shirme. Kai fa kai baka haddace ba. Bayan shekara da aka ja wani sentence baka ma tuna cewa jiya littafin ka yake ba. Kuma kai da kai wancan maganan Allah ne, kai ko maganan mutane ne, kai ta literature review, wane ya ce, wane ya ce, wata maganar ma asatirul awwalina ne. Gabaki ɗayanta kai kanka ka san hayaniya da bankaura ne. To kuma kace wai ana intellectual ne, kace ga ku, ku suwa? Kuma a cikin taron ba masana Qur'ani, wai kuma ku ne intellectuals, kuma ku kun amince. Wannan shine asalin yaudarar kai. Mun amince ku zo ku shiga cikin indefinition din ya amince, amma wanda ya karanta Qur'ani ya fahimce shi ya haddace, haba, kuma har ma ya san ma'anarsa, kuma aka ce wai ba intellectual ba ne. Ai duk inda aka yi zalunci a duniya to wannan shine kololuwa. Bayan yi wa shirka ga Allah, ai ba zaluncin da zaka kawo da ya kai wannan. Dan adam dai ba zaluncin da aka masa da ya kai wannan. Shi yasa karatun Qur'ani in aka yi shi aka haddace aka fahimce shi, duk wani abu kacaniya ne. Duk wannan ne. Saboda karatun zamanin ai mun yi awa nawa ake aje ƙarfe 8 a huto shan iska, a sake koma a huto ƙarfe 2 an tashi an watse. Amma tsangaya in kana hadda irin karatu da ake a da, da safe za ku tashi kuna yin asuba za a zo a yi tsangaya. Karfe 7 da kaɗan a kama hanyar gona, a je gonar malam a yi noma. In an kammala an dawo a zahar la'asar ana yi da gaga nan taɓa abinci, wani abincin ma babu, wani sai ya fita ya yi bara ya dawo ya ci abincin. La'asar a yi karatu zuwa magariba. Bayan magariba sai an ƙara ɗan tishi da muraja'a na mintuna gabanin ƙanana su tafi bara. In an dawo zuwa isha an yi sallah an zo an fara karatu, za a yi jadare ƙarfe 8, 9, 10 zuwa 11 a ɗan tashi.
Karfe 2 kuma za a taso, an zo tashe kenan har asuba. Haka ake yi. Ɗakin ba wutar lantarki, haka ake kwance. Wani ɗakin man aka yi rashin sa'a kwarkwata ne a ciki. Abincin da za a ci aiki ne. Allah ya rufa mana asiri. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimah. Duk wanda yake imani da Allah da gobe kiyama ya sadar da zumunci. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ke imani da Allah da gobe kiyama ya faɗa alheri ko ya yi shiru. Wannan muhimmiyar magana ne. Duk magana da za ka yi a duniya in ba alheri ba ne kar ka yi ta. Inda mun riƙe wannan jumla, da da yawa a cikin musulmai za su shiga aljanna da sauƙi. Babu abin da ke kai mutane wuta gaban harshen su. Babu abin da ke kai su wuta irin harshe. Duk mutumin da ya fi ƙarfin harshensa to ya huta. Shi yasa kare zama kowace matsala sai mun sa baki. Kowace matsala ake musu kana da abin faɗa. Akan matsalan ƙwallon kafa sai ka je ka daina magana da abokinka, ku yi saɓani da ɗan uwanka, ku riƙa gaba kawai akan ƙwallo. Akan nace kace nace sai a yi ta rikici. Wane bai magana da wane, wane ya yanke wane. Akan bambancin jam'iyyar siyasa musulmi bai magana da musulmi. Kuma an yi musu, an ci mutuncin juna akan wannan. Wannan shine yadda al'umma take lalacewa. Harshen nan iya da muhimmanci ka fi ƙarfinsa. Ba komai ne sai ka sa baki ba. A ka'ida fa na musulunci duk maganar da faɗanta da rashin faɗan ɗaya ne, to kai shiru bakinka alaikum kar ka faɗa. Ana fifita shiru ba a yi maganan ba akan yin magana in faɗan da rashin faɗan duka daidai ne, to kai shiru. Magabatanmu na ƙwarai suna irga kalmominsu a wuni. Idan ya zo kwanciya sai ya irga duk kalmar da ya faɗa wuni daga wayewan gari zuwa kwanciyarsa, don yan takaitattu ne. Tukunne wa kansa hisabi. Don me? Don tsoron hadisan da ke bayanan za a jefa mutum a wuta saboda harshensa. Kalmominsu sun sani, ba sa ƙetare kalmomin. Ya san duk abin da ya faɗa. Yanzu yau ka san kalmominka? Ka san su? A yi ta magana, a yi ta magana a waya, a yi awa ɗaya ana idan Allah me ake faɗa? Lakca ake ko wa'azi ake ko tilawun Qur'ani ake? Wace magana ce a duniya sai an yi awa ɗaya ana yin ta? Minti 30 me ya kai muhimmancin haka? In kana da uzuri, ka yi nisa da iyalanka suna ɗokinka, ka yi video call ka gaisa da su, ku yi taɗi, ku ɗauke wa juna kewa, su ganka, wannan iya da kyau. Amma taɗi kawai da kai da aboki awa ɗaya a taɓo wane, a zagi wane, a yi gulman wane, a yi wa wane hisabi, a kai wane aljanna, a kai wane wuta, kawai a magana. Kuma za mu jefa duka mu bayani fa filin kiyama. Duk kalmar da bakin nan ya faɗa ko bakin kai faɗa ko nasa ko nata, wallahi alazim gobe kiyama sai mun maimaita, kuma sai an yi hisabi a kanta. Shi yasa Bahaushe ya gaskiya da ya ce bakinka alaikum. Abinda ba dole ba ne kar kai magana, kai shiru. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Wa fi lafzin li Muslim, a lafazin Muslim wanda ya zo a hadisi na 47 ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jara. Duk wanda ke imani da Allah da gobe kiyama to ya girmama makwabcinsa. Haƙƙin makwabta iya da girma a musulunci. Babu mai cin amana kamar wanda ya ci amanar makwabcinsa. Girman makwabta ya kai fiyayyen halitta ya sa ya ce ina ga idan Jibril ya ci gaba da zuwa gare ni, wata ran Jibril zai ce min Allah ya ce makwabci ya gaji makwabcinsa. Saboda girman makwabta, kar ka ci amanar makwabci, kar ka muzanta masa, ka kyautata masa, ka masa kyakkyawan zato, ka kula da 'ya'yansa da dukiyarsa gwargwadon abin da za ka yi na haƙƙin makwabta. Wa fi lafzin, a wani lafazi, fala yu'dhi jara, kar ya cutar da makwabcinsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa. Wanda ke imani da Allah da gobe kiyama to ya girmama makwabcinsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyaskut. Wanda ke imani da Allah da gobe kiyama ya faɗi alheri ko ya yi shiru bakinsa alaikum. Duk maganar da bakinka zai faɗa ko bakina zai faɗa, in ba alheri ba ne shiru shi yafi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyaskut, wa fi riwayatin aw liyasmut. Ko ka faɗi alheri, in ba alheri ba ne to kai shiru. Saura minti nawa? Lokaci yayi. To Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu.
Allah ya kyautata hasken kabarinsu. Allah ya haɗa fuskokinmu da nasu a gidan aljanna. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.